أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da ƙara taya al'ummar musulmin duniya juyayi na wannan waƙi'a da ta faru a cikin wannan wata na Muharram, wacce zafinta da ɗacinta ba zai gushe ba a cikin zukatan muminai har zuwa ranar tashin alƙiyama. To alhamdulillah, kamar kowane lokaci, ko na ce kamar kowane sati, gashi mun ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci kuma a cikin wannan shirin namu na Alkur'ani da Rayuwa. To alhamdulillah dai yanzu haka muna tare da shi malam mai gabatar da shirin kamar kowane sati, sun samu ƙarasowa cikin wannan fili namu. Akramakallah, fatan kun iso lafiya.
Barkanmu dai, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah. To alhamdulillah, idan masu kallon mu suna tare da mu kuma sun san shi al'adan wannan shiri ɗin, to idan ya kasance a zaman da ya gabata akwai tambayar da aka yi mana, to muna fara amsa ita tambaya ɗin kafin mu shiga kai tsaye cikin, ko na ce kafin mu ci gaba da magana akan maudu'in da muke yi. To insha Allah a wancan satin da yaka gabata akwai daga cikin masu kallon mu akwai wanda ya yi mana tambaya akan haɗa Alkur'ani mai girma. To insha Allah kafin mu shiga cikin maudu'in mu na hadafin halittar ɗan adam a mahangar Alkur'ani, to za mu ci gaba, za mu fara amsa ita tambaya ɗin insha Allah. Daga nan kuma sai mu ci gaba da karatunmu. Muna fatan masu kallon mu za su kasance tare da mu, tare da fatan shi ma wanda ya tambaya ɗin a yanzu haka yana tare da mu insha Allah. To akramakallah, za mu so ku fara amsa ita tambaya ɗin kamar yadda muka saba, sannan sai mu shiga cikin shirin insha Allah kai tsaye.
Na'am. Insha Allah.
To na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
Ilahi ya Rab.
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da sake haɗuwa da ku a daidai a cikin wannan lokaci da muke gabatar da darasinmu akan abin da ya shafi tafsiri na Alƙur'ani, wanda idan ba a manta ba muna magana ne akan hadafi na saukar da halittar mutum. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka yi nuni cewa akwai tambaya da aka yi a satin da ya gabata, wanda insha Allah da ita za mu fara buɗe shi wannan karatu namu.
Na'am. Na'am.
Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ya tausaya mana ya karɓi wannan karatu da za mu.
Amin, amin, summa amin.
To shi lamari na batun haɗa Alƙur'ani
Na'am.
abu ne wanda yake idan aka koma tarihin shi Alƙur'ani ɗin, za mu ga yana da babi na musamman wanda aka yi magana a kai. Duk da yake waɗansu abubuwan da aka faɗa dangane da abin da ya shafi shi haɗa Alƙur'ani ɗin, za mu ga abubuwa ne wanda ke ba su da tushe.
Na'am. Na'am.
Kawai da cika ɓata lokaci ne, za mu iya ce masa ɓata lokaci da kuma cika takardu da rubutu kawai.
Watan dai ba su inganta ba kenan.
Ba su inganta ba, amma kuma za ga suna da yawan gaske. Alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba abu ba ne na wasa.
Na'am.
Magana ce ta Allah, ya zaɓi lokacin da ya fi dacewa ya saukar da shi, kuma ya zaɓi wato halittar shi, wato manzo mai tsira da aminci, mutumin da ya fi kowa a cikin dukkan mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta tun daga farkon duniyan nan har zuwa ta ƙare.
A gurinsa. Na'am.
A mu dai waɗannan mutane, mutanen wato tun daga Adam alaihi salam har zuwa manzo mai tsira da aminci, har zuwa ƙarshen rayuwar ita wannan duniya da muke ciki. Don ba mamaki ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma halittan waɗansu mutane ɗin.
Haka ne.
To tun da ba mustahili ba ne.
Haka ne.
Amma mu sai zama na cewa tun da kan annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe wanda Allah subhanahu wa ta'ala za a haife shi a wannan duniya ɗin, babu wanda ya kai manzo mai tsira da aminci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai Allah ta'ala ya danƙa masa wannan saƙo na Alƙur'ani.
Na'am.
Tsawon shekara 23 ana saukar da wahayi.
Da uku.
Amma sai zama na cewa haɗa shi ya zama wani abu ne wanda kuma za a bar shi a hannun kowanne mutum.
Haka ne.
Wannan littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Wala min khalfi. Na'am. Na'am.
Littafi ne wanda ɓanna baya zuwa masa,
Min bayni yadayhi.
wato a gaban shi ko a bayan shi, kuma saukakke ne daga mai hikima kuma mai yabo mai godewa, shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Aiki kuna aka ce wannan mutum mai hikima ne, ko a da mutane ne, za a ga hikima cikin aikin shi, za a ga komai a tsare.
Na'am.
Balle Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mai hikima, hikiman ma shine ya halicce ta. To amma sai zama na cewa idan ka karanta tarihi na yadda cewa aka haɗa Alƙur'ani, za ka san bai dace da Alƙur'ani ba.
Na'am.
Abin sani kawai shine ba zan tsaya in ɓata lokaci ba, duk da yake akwai karatu da na gabatar wanda yake na taɓa wannan janibi ɗin, wato Ƙur'ani a makaranta Ahlul Baiti.
Na'am.
To halƙoƙi suna da yawa. To na taɓa wannan janibi ɗin, ya aka haɗa Ƙur'ani, na kawo irin waɗannan hadisai da sauransu wanda yake ba su inganta ba.
Na'am.
To kawai yanzu kawai zan yi magana ne kawai abin da ya inganta kuma abin da ya dace da Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Farkon wanda ya haɗa Alƙur'ani, wato an haɗa Alƙur'ani tun a lokacin manzo mai tsira da aminci yana nan.
Na'am.
Ruwaya biyu muke da ita, akwai wanda ta nuna haka, Sai kuma akwai haɗawa ta biyu, shine bayan shahadan manzo mai tsira da aminci, wannan kuma da umarni na manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Amma sauran ruwayoyi na waɗansu mutane da suka tashi da haɗa Ƙur'ani, za ga cewa ba wata ruwaya guda ɗaya da suke jingina ta zuwa ga manzo mai tsira da aminci cewa shine ba su umarni su haɗa Alƙur'ani.
Na'am.
Alƙur'ani littafin Allah ne.
Haka ne.
Manzo mai tsira da aminci aka saukawar da shi, saboda haɗa shi ba kuma aikin musulmai ba ne. Haɗa shi aiki ne na manzo mai tsira da aminci, shi ma da umarni na Allah subhanahu wataala.
Na Allah. Na'am.
Amma ba zai yi a ce
wasu mutane su haɗa kansu
wa'insu mutane su zo su ce za su yi aikin haɗa Ƙur'ani ba. Ba aikinsu ba ne, waye sa su?
Watan aikin da yi
Aiki ne daga Allah subhanahu wata'ala, shi kuma ya danka shi ga manzo mai tsira da aminci. Shi kuma manzo mai tsira da aminci baya rubutawa. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik.
Yaminik. Na'am.
Manzo mai tsira da aminci bai kasance kafin Alƙur'ani a sauka masa wahayi yana karanta wani littafi ba.
Na'am.
Sannan kuma bai rubuta shi Alƙur'ani da hannun shi ba. Saboda me? Kada ma a ce sakamakon waɗannan karance-karance da ya na littafai kafin a fara masa wahayi
Da rubuce-rubuce. Na'am.
da rubuce-rubuce, to yanzu ma Alƙur'ani ma shi ya ƙirƙiro kayan shi, ya jingina shi daga Allah subhanahu wataala.
Shi ya ƙirƙiro wannan. Na'am.
Shi sa ba a taɓa ganin shi yana yin rubutu ba, amma ya iya. Ba a taɓa ganin shi yana karanta wani littafi ba, amma ya iya. Amma Allah subhanahu wataala bai ba shi umarni ba, saboda duk abin da yake
daga Allah ne.
in attabi'u illa ma yuha ilai, kawai duk abin da ga ina yi a aikace sai abin da aka yi min wahayi nake yanzu manzo mai tsira da aminci. Saboda haka manzo mai tsira da aminci yana da masu rubuta wahayi,
Kutabul wahyi.
amma mutum guda ɗaya a cikinsu shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa don ya rubuta wannan wahayi ɗin, shine Imam Ali alayhi salam.
Na'am.
Amma sauran kawai dai suna zuwa suna rubutawa ne, amma ba wanda ya manzo mai tsira da aminci ya dogara da shi kamar Imam Ali. Babban dalili ko shine da ke ba so nake in buɗe maudu'in ba, na yi magana a wancan karatu na Ƙur'ani a makarantar Ahlul Baiti.
Na'am. Watan dai shi mai tambayan domin ya ƙara fahimta, sai ya je ya nema su waɗancan karatuttukan kenan.
Yau kawai so nake in bashi ya ƙara fahimta, yawwa, yawwa. Manzo mai tsira da aminci, me yasa na ce haka? Ba faɗaina ba ne, abu ne wanda ya zo a rubuce kuma daga hadisin Imam Ali alayhi salam. Ya ce da yawa wani lokacin akwai lokutan da bana nan ake saukawa da manzo mai tsira da aminci wahayi.
Na'am.
Zai kira waɗansu rubuta. Idan suka rubuta, to idan na dawo manzo mai tsira da aminci daga wannan tafiya ɗin wani uzuri, shi ma da umarnin manzo mai tsira da aminci ke tafiya wannan uzuri ɗin.
Na'am. Haka ne.
Manzo mai tsira da aminci ba shi da khadimi kamar Imam Ali.
Na'am.
Allah ta'ala da kanshi ya zaɓo wa manzo mai tsira da aminci khadimi, shine Imam Ali. Amma duk wani da suran khadimin manzo mai tsira da aminci yana biyo bayan Imam Ali ne. Imam Ali shi kaɗai ne khadimi na manzo mai tsira da aminci, saboda shi ya dace da ya yi wa manzo mai tsira da aminci hidima, tunda shi ma'asumi ne, ba kuskure ba saɓawa. Abin da aka umarce shi yana yin shi daidai yadda aka umarce shi, ba tare da ya rage ba, ba tare kuma ya yi ƙari ba, saboda ma'asumi ne.
Ko ya ƙara. Na'am.
Saboda haka shi ne babban khadimi na manzo mai tsira da aminci. To saboda haka za a Imam Ali idan ya dawo, manzo mai tsira da aminci zai kirawo shi ya ce an mun wahayi da baka nan, saboda haka zan ƙara karanta maka shi ka rubuta. Duk da yake akwai wanda suka rubuta, amma Imam Ali zai rubuta.
Na'am.
To tun manzo mai tsira da aminci yana nan, Imam Ali yana rubuta wannan wahayi din. Da manzo mai tsira da aminci ya zo zai lokacin komawar shi barin shi wannan duniya yayi, sai ya umarci Imam Ali cewa a Jikin shimfiɗa ta akwai surori surori, a haɗa su waje guda ɗaya, ka shirya su kamar yadda aka saukar da su, hasaba wato tartib, hasaban nuzul, ya jera su yadda aka saukar da su.
An-nuzul. Na'am.
Idan muka duba za mu ga cewa yanzu yadda ƙur'ani yake ba wanda Imam Ali ya shirya ba ne, ya haɗa ba ne wanda yake hannun yanzu.
Na'am.
Amma bambancin duk ɗaya ne, duk surorin ne, ayoyin ne, amma ba irin yadda Imam Ali ya shirya su ba kamar yadda aka saukar da su. Imam Ali yana fara sa surar da aka fara saukarwa, sai ta biyunta ta biyo baya, ayoyi da aka saukar da su su ma haka haka.
Na'am.
Haka ya shirya su. Wannan kenan. To saboda haka shi sa za mu ga akwai hadisi a cikin Kafi, Usulul Kafi na Kulaini.
Na'am.
Hadisi ne Sulaimi bin Qaisin al-Hilali
Na'am.
yake cewa qultu li amiril mu'minin alayhi salam inni sami'tu min Salmana wal Miqdadi wa Abi Zarrin shay'an min tafsir al-Qur'an wa haditha annabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaira ma fi aidin nasi.
Wa alihi wasallam.
Shi wannan Sulaim ibn al-Qais al-Hilali yake cewa na ji daga wajen Salman, yake faɗa Imam Ali, yake cewa ya ji a wajen Salman al-Farisi da Miqdad da Abu Zar tafsirin Alƙur'ani, amma da kuma hadisan manzo mai tsira da aminci, amma ba irin yadda yake ji a sauran wajen mutane ba.
Haka.
Thumma sami'tu minka tasdiqa ma sami'tu minhum.
Na'am.
Sannan a wajenka sai na ji gaskatawar abin da nake ji a wajen su, ma'ana da tafsirin da nake ji a wajenka da hadisai na manzo mai tsira da aminci, sai na ji irin wanda nake ji a wajen Salman ne da Miqdad da Abu Zar.
Na'am.
In ji Sulaim. Wa ra'aytu fi aidin nasi ashiya'a kathiratan min tafsir al-Qur'ani. Naga abubuwa a hannun mutane na tafsirin al-Qur'ani. Wa min al-ahadithi an nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma hadisai, na ga abubuwa da yawa da tafsirai da hadisai a wajen mutane sun ce daga wajen manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Antum tukhalifuna fiha wa taz'amuna anna dhalika kullahu batilun.
Na'am.
Yace ku naku ya saba, Sulaim yake faɗa Imam Ali, da nasu, kuma kuna cewa nasu duk bata ne, ba daidai ba ne.
Haka.
To ga inda nake so in je, na yanke wani abu a cikin hadisin.
Na'am.
Fama nazalat, in ji Imam Ali, ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ayatun min alqur'ani illa aqra'aniha wa amlaha alayya.
Na'am.
Yace babu wani abu da ya sauka na alqur'ani ya sauko manzo mi aka sauko manzo mi tsira da aminci daga alqur'ani, face manzo mi tsira da aminci ya karanta min shi, sannan ya faɗa min in yi ya min imla'in shi in rubuta. Fakataftuha bi khaddi wa allamani ta'wilaha wa tafsiraha wa nasikhaha wa mansukhaha wa muhkamaha wa mutashabihaha wa khassaha wa ammaha.
Na'am. Duka.
In ji Imam Ali yake cewa na rubuta da hannuna kuma ya sanar da ni, bayan na rubuta kawai sai ya zama cewa manzo mai tsira da aminci kuma ya min tawili cewa wannan aya ɗin ga fassararta. Tawili da tafsiri akwai bambanci.
Na'am.
Tawili zai zama baɗini na Alƙur'ani ko kuma wani babban misdaƙi, kamar lugga ce ta Larabci, Alƙur'ani larabci ne, aya za ta zo ta ce kaza.
Na'am.
Misali, aya Alƙur'ani tana ce mana wato kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Na'am. Wa tanha. Na'am.
Misali na bayar, suna da yawa. Kaga kun kasance mafi alkhairin al'umma, wato mafi alkhairi da aka fitar da ku a cikin al'umma.
Na'am.
Wato al'umma manzo mai tsira da aminci ake nufi. To idan muka zo muka duba cewa kuma ga siffar su, suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna.
Na'am.
Wannan siffa ɗin waɗannan mafi alkhairin mutane da aka fitar da su a cikin al'umma. Tunda al'umma manzo mai tsira da aminci ba ita bace al'umma farko. A cikin al'ummar da suka gabace ta gabaki ɗaya ake nufi an fitar da su daga ciki, kenan sun fi wancan al'ummar da suka gabata.
Na'am.
To in dai haka ne, to sai mu zo mu duba mu gani. Al'ummar manzo mai tsira da aminci tun daga lokacin shi har zuwa yanzu da al'ummar manzo mai tsira da aminci ne har zuwa kuma duniya ta kare. Sai mu zo mu ga a ɗauko mutane ɗaya bayan ɗaya a ga aikin wane yana ga cikin al'ummar manzo mai tsira da aminci. Shin wannan misdaƙi ne na wannan ayar? Sai a gan shi yana cin amana, yana ƙarya, yana zalunci, yana yin manya-manyan laifuka.
Laifuffuka. Na'am.
Wannan zai zama yana cikin al'ummar manzo mai tsira da aminci, zai zama misdaƙi na wannan ayar?
Gaskiya kan ba zai zama ba.
Amma tafsirin farko za a ce yana cikin ɗan al'ummar manzo mai tsira da aminci ne. To sai zo mu duba mu gani a tafsiri tawilin wannan aya suwaye, sai muga cewa ana nufin Ahlul Bait alaihi salam ne.
Na'am.
Kaga tawilin aya wannan aya kenan, misalin tawili kenan.
Na'am.
To ire-iren waɗannan ayoyi suna da yawa wanda zaga suna magana akan mutane ne, amma idan muka duba za mu ga cewa mafi aksarin mutane su ba misdaƙi ba ne, wannan aya ba ta ɗabbaƙu a kansu saboda siffofi take buƙata.
A kansu. Sannan kuma ba masu wannan siffofin sai wasu daga cikin mutane ɗin.
Yau ba masu wannan siffofin sai waɗansu. Idan an samu waɗansu daga cikin wannan mutane ɗin siffofi na gari, sai a duba sai a ga manzo mai tsira da aminci da shi da Ahlul Baiti alaihi salam. Idan muka ci Ahlul Baiti muna magana ne misdaƙi na waccan ayat ta 33 a cikin suratul Ahzab, inna ma yuridillahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Ahlal tathira.
Misdaƙin wannan su ne Ahlul Baiti. Sai muga in nagarta ne, in kyawawan ɗabi'u ne da halaye, sai muga cewa duk duniya ba waɗansu mutane da suka kai su.
Gaskiya.
Kenan su ne gaba-gaba, wannan aya ɗin su ne babban misdaƙi, su ma ake nufi. Wanda zai biyo bayan su daban ne. Sai muga cewa Allah subhanahu wataala yana faɗa mana a cikin suratul Ma'ida.
Na'am.
Ina magana ne akan tawili, bambancin shi da tafsiri.
Na'am.
Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Na'am.
Kaga abin sani kawai wanda yake majibincin lamarinku, shugabanku, wanda ya fi ku, wanda ya fi ku shine Allah da manzansa da kuma wanda suka yi imani. Su ne waɗannan wanda suka yi imani, siffar su allazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Alladhina wa hum raki'un.
Suna ba da zakka, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka lokacin da suka yi ruku'u, a halin ruku'u.
Sallah. Na'am.
Sai mu zo mu ga cewa ga wani mumini ne yana yin sallah, ko mumini ne suna yin sallah kuma suna ba da zakka, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka a lokacin da suke halin ruku'u. Sai mu ga cewa lokacin da aka saukar da ayar, me sababi na saukar da ayar?
Na'am.
Sai mu ga Imam Ali ne, duk da ya zo da surar jam'i, siga na jam'i, amma yana nufin wane ne? Yana nufin Imam Ali. Kaga tawilin wannan aya, tafsirin wannan aya, amma ba maki wani in ya zo yi kila ta iya ɗabbaƙo a kan shi, amma babban misdaki shine cewa Imam Ali alayhi salam. To ayoyi da dama suna da yawa.
Na'am.
Misali, faqul i'malu, ko aka ce da manzo mai tsira da aminci ya faɗa, fasayarallahu amalakum Wa rasuluhu wal mu'minun.
Na'am. Amalakum.
Ka faɗa musu yi aiki, da sannan Allah zai ga aikin su dawa da manzansa da kuma mumini.
Da manzon da muminai.
Sai mu zo mu ga kowane mumini ne in ka aikin nagari aiki nagari ake nuna masa? Ba haka ba ne. Ana nufin su waɗannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, ko kuma inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa.
An kuma rijsa ahlal bait.
Su dai ake nufi waɗannan mumini ɗin da suke ganin aikin mutane, ba kowane mumini ba.
Komai ibadansa kuwa.
Kowane ne shi. Waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala shi fa yake zaɓar bayin shi.
Ba wai su mutane su suke zaɓa ba.
Ba mutane suke zaɓa wa Allah ba. In haka ne kowa ma sai zo ya ce in yana da gwarzo sai ce waliyin Allah ne.
Na'am.
To wannan kenan. Imam Ali yake cewa face manzo mai tsira da aminci yayi me ya sanar da ni tawili da tafsiri da kuma nasikh da mansuki.
Na'am.
Nasikh shine hukuncin da ya zo a yanzu wanda kafin shi akwai wani, shine mansuki.
Na'am.
Hukunci ne yanzu sai Allah subhanahu wataala ya ce yanzu ba shi za a yi ba, wanda ban za a yi, ko kuma yanzu ba a buƙatar shi, saboda maslaha da Allah subhanahu wataala ya bawa kanshi sani.
Na'am.
Dama can hukuncin ba a bayyana mutane cewa ba dawwamamme ba ne.
Na'am. Ma'ana hukunci ne na ɗan wani lokaci.
Hukunci ne na don lokaci, amma Allah subhanahu wataala baya bayyana mutane cewa na wani lokaci ne. Manzo mai tsira da aminci ba a sanar da shi, sai in lokaci yayi za a ce masa to yanzu wannan hukuncin ba da shi za a yi amfani ba, da wani hukunci za a yi.
Na'am.
Wa muhukamaha, da kuma ayar da take muhukama wanda yake tafsirinta ma'anarta a bayyane yake, sannan kuma misdaƙinta shi ma a bayyane yake.
Ita ce muhkama.
Shi ne muhukam, aya muhukama. Wa mutashabiha, da kuma aya wacce take mutashabiha. Shi aya wacce take mutashabiha ita ce ayar da lafazinta a bayyane yake, amma misdaƙinta ba a san shi ba, sai an komar da ita zuwa muhukama, muhukama sai ta bayyana ta.
Na'am. Na'am.
Kaman Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa yana da hannu, ko?
Na'am.
Ko kuma cewa Allah yana da hannu misali.
Na'am.
Sai muhukama ta zo ta ce mana laisa kamithlihi shay.
Kamithlihi shay.
Wannan misali kaɗan ne.
Na'am.
Wa khassaha wa ammaha,
Na'am.
da kuma abin da yake hukunci ne khas da kuma hukunci wanda yake na bai ɗaya kan kowa. Hukunci khas yana hukunci khas wani lokacin yana zuwa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗan hukunci gabaki ɗaya, amma daga baya sai zo ya istisna'i, sai zo ya keɓance wancan, tsame waɗansu, ya ce ban da su, ko kuma ya ce su ne kawai ban da sauran.
Sai keɓance wasu. Na'am.
Khas kaɗan ake ɗauka daga ciki, am gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Misali Allah ta'ala na ce wal asr innal insana lafi khusr, sai ya ce me?
Illa alladhina.
Illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Su ne khawas ɗin kenan.
Su ne khawas. Kaga am cewa gabaki ɗaya mutane suna cikin hasara.
Na'am.
Allah ta'ala yana rantsuwa da lokaci, sai ya ce dukkan mutane suna cikin asara.
Na'am.
Sai ya ce amma illal ladhina amanu wa amilus salihati.
To akan kalla za mu je hutun rabin lokaci.
To insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, muna fatan za a dakace mu insha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu girma, barkan mu da dawowa daga cikin hutun rabin lokaci. Muna fata za a ƙara gyara zama Domin insha Allah yanzu za mu shiga, ko na ce za mu ci gaba da karatun namu insha Allah. Muna fata za a kasance tare da mu. To akramakallah, kuna ba da misali akan am da khas, sai kuma ya kasance mun shiga mun je hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ɗaura.
To insha Allah. To alhamdulillah, Imam Ali yake faɗa cewa manzo mai tsira da aminci duk ya sanar da shi waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Kuma yake rubutawa. To kaga alkur'anin da Imam Ali, wato alkur'ani da Imam Ali ya haɗa, yana faɗan wannan aya ɗin ko wannan sura ɗin meye sababin saukar da ita.
Saukanta.
Yana rubutawa a gefe. Tafsirin wannan aya ko tawilinta yana rubutawa a gefe. Kenan Imam Ali yawwa duk yana rubutawa.
ita muhkama ce ko mutashabiha
Saboda haka Imam Ali ya haɗa ƙur'ani da umarni na manzo mai tsira da aminci. Duk cikinsu hadisai da suka zo cewa an haɗa ƙur'ani, duk babu wanda yake cewa da umarni na manzo mai tsira da aminci sai Imam Ali, saboda su da suka yi ba aikinsu ba ne, ba wanda ya sa su.
Na'am.
Amma Imam Ali, manzo mai tsira da aminci shi ya umarce shi, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umarci manzo mai tsira da aminci da ya sa Imam Ali wannan aiki nan. Saboda haka wannan alkur'ani din da Imam Ali ya haɗa shi, surorin shi da ayoyinsu da ayoyin alkur'ani din su ne dai irin wanda yake hannun musulmai yanzu ake karantawa.
Na'am.
Su ɗin ne dai, sai dai an tsara su ne a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su.
Na'am.
Kamar yadda aka saukar da su haka Imam Ali ya haɗa shi.
Na'am.
To bayan ya Imam Ali zai zama cewa shi wannan alkur'ani da Imam Ali ya haɗa ba wai saɓanin wannan ƙur'anin ba ne.
Na'am.
Irin shi ɗin ne wannan ƙur'anin dai shi ne.
Na'am.
Da surori da ayoyi, amma tsarin yadda ya tsara shi akwai bambanci.
Na'am.
Bayan ya yi wannan aiki ɗin kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya umarce shi, sai ya zamana cewa ya kawo wannan. Idan aka duba cikin al-ihtijaj, wannan magana da nake faɗa za a gani da su kafi ɗin duk sun kawo. A nan ihtijaj Imam Ali ne yake magana.
Na'am.
Yake ce inni lam azal منذ qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Mashgulan bi ghaslihi wa tajhizihi thumma bil qur'ani hatta jama'atuhu kullahu.
Alaihi wasallam.
In ji Imam Ali a cikin ihtijaj na Ɗabarasi yake faɗan wannan, yake cewa ban gushe ba tun lokacin da aka karɓi manzo mai tsira da aminci ina mai shagaltuwa da wanke shi
Na'am.
da kuma shirya shi.
Shirya shi da haɗa shi.
Yawwa, sannan kuma sai na shagaltu da haɗa alƙur'ani. Dama yana nan cikakken littafi, amma da wannan bayanai ɗin da sauransu, Imam Ali bayan manzo mai tsira da aminci ya zo ya harhaɗa aya kaza sababin saukanta shine kaza, duk manzo mai tsira da aminci ya faɗa masa.
Na'am.
Amma ya zo ya haɗa shi ya shirya shi, yana nan cikakken alƙur'ani. Tunda ɗaya daga cikin dalilai shine manzo mai tsira da aminci littafi ba a kira shi littafi ba tare da yana haɗa waje ɗaya ba.
Haka ne.
In aka haddace shi yana kwakwalen mutane, ba a kira shi littafi. Littafi sai ya zama cewa bango abin da yake tsakanin baina duffatai ne, wato bango guda biyu ake kiran shi alkur'ani. Shi sa inni tarikun fikum thaqalain kitaballahi wa itrati.
Na'am.
Ka gani, kitaballah na ban muku na wayaya guda biyu, ɗaya littafin Allah da kuma iyalan gidana. Su ne wancan wanda aya ɗin ta faɗa a cikin suratul Ahzab kafin mu tafi wutar rabin lokaci.
Na'am.
Manzo Imam Ali ya kawo musu Qur'anin nan.
Su ƙaum kenan.
Su bayan ya gama haɗawa sai ya zo masallacin manzo mai da aminci ya same suna zaune, wanda su ne jiguna na jagorancin mutane a wannan lokacin. Shi ma shugabancin ba irin wanda manzo mai tsira da aminci ya ce a yi ba, da umarnin Allah subhanahu wataala, wanda mutane suka zaɓa.
Na'am.
Iyo a ce khalifofin mutane, amma ba khalifofin manzo mai tsira da aminci ba, magana gaskiya. Tunda khalifan manzo mai tsira da aminci Allah ne yake zaɓo wa manzo mai tsira da aminci.
Sannan kuma ya nasaba sa da kansa.
Yawwa, yawwa. Manzo mai tsira da aminci ba shi ne yake zaɓen khalifar shi ba, kamar yadda manzo mai tsira da aminci ba shi ne ya zaɓi kanshi a matsayin annabin Allah ba.
annabi ba.
Saboda haka khalifan shi ba shi yake zaɓa wa kanshi ba, Allah ne da kanshi yake zaɓa wa manzo mai tsira da aminci khalifan shi, tun kafin ma manzo mai tsira da aminci har annaba da suka gabata. Ba mutanen wannan annabi ba ne suke zaɓa wa annabi khalifa, kowanne annabi ne Allah da kanshi yake zaɓa wa wannan annabin wanda zai biya maye gurbin wannan annabi din, kuma sai ya zama yana da siffofi irin na wannan annabi din, wato siffofi na aiki na wanda Allah subhanahu wata'ala. Ba ina nufin siffofi cewa ya zama cewa kamar su ɗaya, irin idan su ɗaya, tsawon su ɗaya, kalar fatar su ɗaya, ba wannan ba.
Na'am.
Siffofi na nagarta na aiki. Manzo mai tsira da aminci Allah ya aiko shi dan ya warware matsalar mutane, dan ya kawo mutane ci gaba, dan ya nuna mutane ya su bauta wa Allah, dan ya nuna mutane ya su rayuwa mai kyau.
Na'am.
Kuma duk wata matsala da aka zo da ita ya zama na sha manzo mai tsira da aminci ya kasance yana iya maganin wannan matsala da. Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim.
Wal agla. Na'am.
Wannan siffa din manzo mai tsira da aminci a gabaki ɗaya cikin mutane shi yake da ita, da baya nan sai kuma Imam Ali alayhi salam shi ke da wannan siffa din. Ba maki wani ya ce ai lokacin da Imam Ali ya zo ya karɓi abu a hannun shi, banda yaƙe-yaƙe ba abin da aka yi. Wannan abu ne mai sauƙi, amsa tana da sauƙi, tunda shi ba abu ba ne wanda yake ijibari takwini, cewa idan Allah subhanahu wataala ya aiko annabi dole sai ya yi aikin da aka aiko shi. A mutane ne in sun ga dama sun bi shi kenan, sai kuma ya tafi daidai. Haka ma Imam Ali mutane ba su bi shi ba saboda ba sa buƙata.
Shi yasa ake ta aka haddasa su waɗannan ainihin yaƙoƙin da suka faru.
Yawwa. Yawwa, ka gani sauran annaba ma haka ne, wani adamu zai zo ba wanda zai bi shi, da ƙarshe ma kisa kashe shi za a yi. Kaga yana nuna cewa ba dole ba ne idan annabi ya zo dole aikin da aka aiko shi dole shi zai isar, mutane sun ga dama su karɓa.
Na'am.
A nan Imam Ali wa qala akhrajahu Aliyun alayhi salam, wannan hadisi ne a cikin
Ihtijaj kamar yadda kuka ce.
Ihtijaj, a cikin ihtijaj yazo wannan hadisi din.
Na'am.
Da kuma yawwa, da kuma Bihar al-Anwar na Allah Majalisi.
Na'am.
Wannan mun gama da wancan hadisin, wannan wani hadisin ne. Bayan Imam Ali ya gama hada, wannan muna magana ne bayan ya gama hadawa, to ya zo da shi wajen mutane suna zaune a masallaci, har da jagororin wannan lokaci wanda suke jagorancin lamarin mutane. Wa qala akhrajahu Aliyun alayhi salam, inji Imam Jafar Sadiq alayhi salam, ila nas hina faraga minhu, lokacin da ya gama hada shi, wa katabahu, ya rubuta shi, faqala haza kitabullahi azza wa jalla kama anzalahu Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa qad jama'atuhu.
Na'am.
Yake ce wannan littafin Allah ne Alqur'ani kamar yadda aka sauko manzo mai tsira da aminci. Faqalu huwa za indana mushafun jami'un fihi alqur'an. Suka ce mu ma ga wani ƙur'anin a wajenmu, duk ya tattare, wato di gabaki ɗaya ƙur'anin yana wajenmu.
Na'am.
La hajata lana fihi, suka ce ba mu buƙatan naka wanda ka zo da shi, suka faɗa Imam Ali.
Mu ma muna da namu.
Yawan mu muna da. Faƙala, sai Imam Ali ya ce musu amma wallahi ma tarawnahu ba'ada yaumikum hadha abadan, daga yau ba za ku kuma ganin wannan ƙur'anin ba.
Dama ni na ne inna ma kana alayya an ukhbirakum hina jama'atuhu litaqra'uhu. Dama kawai saboda na riga na haɗa shi na ce in kawo muku don ku karanta shi. Suka ce ba sa buƙata. To wannan a taƙaice kenan. Haɗa littafin Alƙur'ani, littafin Allah, ba aikin kowa da kowa ba ne.
Na'am.
Aiki ne na Allah, kuma shi ke zaɓa daga cikin bayan shi wanda za su yi wannan aiki ɗin. Ya danka manzo mai tsira da aminci, manzo mai tsira da aminci baya rubutu, baya karatu. Saboda haka sai zama na cewa Allah subhanahu wataala da kanshi ya zaɓi Imam Ali, ya faɗa manzo mai tsira da aminci cewa Ali ne zai wannan aiki.
Na'am.
Wannan a taƙaice, amma akwai bayanai, akwai hadisai da dama. Alkur'ani yana ƙirƙirajen mutane, sura kaza tana wajen wancan, sura kaza tana wajen wancan. An zo an yi wani yaƙi, an ga an kashe mahaddata da yawa wajen 500, a za a iya manta ƙur'ani.
Na'am.
An haɗa shi a zamanin wane, daga baya zamanin wane shi ma ya zo ya haɗa shi, a zamanin wane ya zo ya haɗa shi. Wannan littafin Allah ba abun wasa ba ne. Tanzilun min hakimin hamid ba.
Haka ne.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Wala min khalfihi.
Amma a ce ya zama haka, yana wajen wancan, yana wajen wancan, wancan sura tana wajen wancan. Mun kasance muna karanta sura kaza tana da tsayi irin sura kaza, amma ya zama na akuya ta shiga ɗaki ta cinye. Wannan wani irin littafi ne? Wannan ba wasa ba ne, Alƙur'ani ba wasa ba ne.
Gaskiya ka abin a duba ne.
Kai kana ji ka san ba gaskiya ba ne. Da mun kasance muna karanta sura kaza, amma yanzu kaza. Abubuwan da ya gasu nan, waɗannan abubuwan ba buƙata sai mun kawo su.
Haka ne.
Magana ta gaskiya, Alƙur'ani na Allah ne sauko manzo mai tsira da aminci shi. Sannan kuma ya zama na cewa Imam Ali alayhi salam shi ne yake rubuta wahayi. Ko da baya na aka saukar da sura ko aya, idan ya dawo manzo mai tsira da aminci zai kira washe ce da baka na an saukan min da aya kaza ko sura kaza, so da ka rubuta ta. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi wannan aiki nashi ba tsarkakakken littafi wanda yake alkhairin duniya da lahira yana ciki, littafin da ya ɗara dukkan sauran littafai da aka sauko da annabawa, ya zama na cewa kuma ya ɓalɓalce a hannun mutane. Sura kaza tana wajen wancan, sura kaza tana wajen wancan. Da mun kasance muna karanta sura kaza, amma yanzu na manta. Ina
Ba dai Alƙur'ani ba.
ba dai Alƙur'ani ba. La tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Jam'ahu wa Qur'ana bayana. To insha Allah.
Yawwa, a taƙaice kenan. Allah ta'ala ya samu dace.
Muna fatan shi wanda ya yi wannan tambayan yana tare da mu kuma ya ji wannan gamsasshen amsa da su malam suka bayar. Sannan kuma ƙari akan maganan malam shine akwai zaman makin da ya yi akan shi wannan maudu'i ɗin nan, kamar ya yi a gurguje ne. Idan mutum yana son ƙarin bayani zai iya bibiyan waɗancan karatu ɗin, sai ya zamto ya ji sauran ƙarin bayanin da malam a nan ya yi su a gurguje insha Allah. To akramakallah, ina ga za mu shiga ba da karatunmu na yau kenan, saboda mun riga mun gama amsa ita tambaya ɗin.
Na'am. Sosai. Na'am. To muna magana akan hadafin halittar mutum.
Na'am.
Muna tafsirin wannan aya ta cikin Suratu Zariyat, aya ta 56 har zuwa ta 58.
Na'am.
Sai lokaci ya mana halin shi.
Haka ne.
Inda Allah ta'ala ke cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da fatan za haska mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Hadisin Imam Ali alayhi salam a zamanmu da ya gabata cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane ba tare da yana buƙatar wani abu da a wajensu ba, shi sai halicce su. Kaga wannan fassarar wannan ayan ce ma uridu minhum min rizqin, cewa ba na buƙatan wani arziki daga wajensu. Wa ma uridu an yut'imun, Kuma bana buƙatar su ciyar da ni.
Na'am.
Inna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo siffar shi wacce take kore wato rashin buƙatuwa zuwa ga halitta.
Na'am.
Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin.
Matin.
Cewa lalle Allah shine mai azurtawa, wato siga ce ta mubalaga, ar-razzaq, sannan ma'abocin ƙarfi. Mun karanta wannan aya ɗin a zamanmu da ya gabata.
Na'am.
Amma akwai abubuwan da ya kamata a ce mun lura da su, wanda yake kuma suna da alaƙa da wannan aya ɗin. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum da aljan ba sai don su me?
Su bauta masa.
Sai dai su bauta masa. Sannan Allah ta'ala shi ne yake azarta bayan shi da dukkan halittar da ya halitta. Sannan a taƙaice za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffofin da tabbas zai zama na cewa da ya halicci mutum baya buƙatan komai a wajen mutum. Wanda muna magana akan me yasa Allah ta'ala ya halicci mutane. Tabbas duk mutum mai hankali, mai hikima, in ya tashi yana yin aiki ne, wato ya zama na cewa saboda wani abu yake wannan aikin nashi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin wato dukkan halittar shi, kuma shi ne mafi sanin me ya dace da wannan halitta ɗin. Kaga kenan bai kamata mu yi ƙiyasin Allah subhanahu wa ta'ala da mutane ba, cewa mutane in za su yi abu suna yi ne me dan wata buƙata, kuma buƙata tana koma tana dawowa zuwa gare su ne. Akwai manufa na yin wannan abun.
Haka ne.
To kada ya zama cewa mun yi haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da irin wannan buƙatu na mutane da yake sa suke yin waɗansu abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shi cikakke ne a kowace fuska, a kuma kowane lokaci. Kai tun kafin ya lokaci, shi ma lokaci halittarsa aka yi. Tun kafin ya lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya irin wannan lokacin da muka sani, dama shi kamilalle ne. Wato shi ganiyun ne bizat, wato ya wadatu da kan kanshi. Kai kenan zai zama na cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum akwai wata manufa, shi sa halicci mutane. Sannan ita wannan manufa ɗin, wato ko kuma akwai manufa na farko, na biyu akwai buƙata, amma buƙatar ba tana komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Kenan tun da haka ne, to sai mu nemi ita wannan amfani, wato amfanin yin halitta yana ina yake komawa, tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi mawadaci ne ko?
Haka ne.
Tunda ko shi mawadaci ne, kenan dalilin da ya sa ya halicci mutum, manufa da ya ta sa ya halicci mutum ba dan amfanuwar ta koma zuwa gare shi ba ne. To tabbas akwai amfanuwa, amma ita amfanuwar ina take komawa?
Na'am. Haka ne.
Nan a cikin littafin Tauhid
Na'am.
na Sheikh Saduq, hadisin Imam Rida alaihi salam dangane da ma'anar ita wannan aya ta cikin suratul Zariyat, cikin suratul Zariyat aya ta 55.
Na'am.
Sai yake cewa Imam Rida yake cewa inna Allah azza wa jalla khalaqal jinna wal insa liya'buduhu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam Ya halicci aljani da ɗan adam domin su bauta masa.
Na'am.
Walam yakhluquhum liya'suhu, amma bai halicce su dan su saba masa ba. Wa zalika qawluhu azza wa jalla wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Fayassara kullan lima khuliqa lahu.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci aljani ba da mutum sai dai su bauta masa. To saboda haka duk daga cikin waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya halitta, mutum da aljan, kowanne fayassara kullan lima khuliqa lahu, wato kowanne da aka halicce shi an halicce shi sannan kuma zai iya yin abin da aka halicce shi. Shine fayassara kullan lima khuliqa lahu. Sai Allah subhanahu wataala ya yassare wa kowanne daga ciki dalilin da abin da yasa aka halicce shi, to Allah ta'ala ya yassare masa wannan abu, shine su bauta masa, zai iya aikata shi.
Na'am. Wato zai iya aikata shi
Sai Imam yake cewa fawailun falwailu liman istahabba al'ama ala al-huda. Cewa asara ta tabbata ga wanda ya so makanta, wato ya so bata akan shirya,
akan shirya.
ya so bata akan shirya, ma'ana ya ƙi ya yi abin da Allah ta'ala, sai zamana cewa bai bauta wa Allah ba, sai zamana cewa ya saba wa Allah. Da yake cewa ya halicce su a hadisin gaba da ya gabata, ya halicci mutane don su bauta masa ne ba don saba masa ba. To kaga anan kenan dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya halicci ɗan adam shine dan su bauta masa. Amma idan muka duba za ga mafi aksarin mutane ba a wannan zamanin ba, tun da lokacin da mutane suka fara yin yawa, tun daga 'yan Adam guda biyu, Habila da Kabila, sai zama tun daga nan an fara sabo, ɗaya ya kashe ɗaya, wato Kabila ya kashe Habila.
Habila.
Haka lokacin annabin Allah Idris, daga Adam sai Idris.
Na'am.
Saboda shi Idris jika ne na Adam, wato ɗan gidan ɗan Adam ne, wato Shith.
Na'am.
To kaga annabi Idris ya riga annabi Nuhu zuwa. To tun daga nan lokacin annabi Idris mutane da dama ba su bi annabi Idris ba.
Idris ba.
Haka ma lokacin annabi Nuhu shi ma mutane da dama ba su bi shi ba. To kaga kenan hadafi da ya sa aka halicci mutum, to hadafin nan bai tabbata ba. Mafi aksarin mutane ba su yi abin da ya dace ba, suna yin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kaga wannan abu ne mai sauƙi mu iya ganewa. Idan an Allah ta'ala ya aiko annabawa da yawa ba a bi su ba, to haka ma da ya bar a imma alaihimussalam wasiyoyi ausiya na manzo mai tsira da aminci, khalifofin manzo mai tsira da aminci, amma mutane da ba san su ba. Kaga tunda me yasa ba san su ba? Saboda abu ne wanda yake dole sai mutum yayi. Abu ne in ya ga dama yayi, in ya ga dama kai. Hatta da kai shi kanshi musulunci gabaki ɗaya, wanda duk wani annabi yana inuwan musulunci ne, duk wani wasi khalifa na annabi yana inuwan musulunci ne.
Haka ne.
Hatta da musuluncin ma mutane ba yi suke ba. Bauta wa Allah, ya yi itirafi, ya faɗa da bakin shi, ya kirari da bakin shi, ya ce Allah ta'ala shi kaɗai ne. Mafi aksarin mutane ba abin bautawa, mafi aksari ba ma sa bautan Allah.
Babu abin bautawa.
Kuma har a cikin musulmai za mu ga cewa da sunan bauta Allah, wanda nan gaba za mu gani, mafi aksari a cikin musulmai ba sa bautawa Allah da gaskiya, abin da yake cikin zuciyarsu shine suke furta a bakinsu. Za ga mutum musulmi ne yanzu, amma addinin shi dimokuraɗiyya ne. Ba shi da addinin da ya fi dimokuraɗiyya. Musulmai ne kuma musulmi ne na sallah.
A karan kalla ana mana da nuni.
Yawwa. Za ka cewa ba shi da addinin da ya fi dimokuraɗiyya.
Lokacin namu bai fi saura minti 2 ba.
Ba matsala. Abin da muka tsaya shikenan sai mu tsaya.
Na'am. Na'am.
Allah ya nuna mana lokaci na gaba. Za ga cewa mutum gashi Allah ta'ala ya halicce shi domin ya bauta masa, amma baya bauta ɗin.
Insha Allah.
Wanda ma ya ce shi musulmi ne, za ga cewa ba musuluncin yake ba, wani abu yake daban.
Wa iyazu billah.
Lokacin shi baki ɗaya yana yin wa'insu abubuwa ne. Yanzu ana addinin dimokuraɗiyya, ko kuma ga mutum wasanni, za ga baki ɗaya wasanni ne labarin shi. Awanni yake yana misali ko kallon bol ne ko insu abubuwa, za ga bashi da abin da ya fi wannan. Yana daga cikin tsarin shi, barnamij ɗin shi na rana. Mutane sun shagaltu. Zarhum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya akulu wa ya tamatta'u wa yulhihimul amal. Wannan duniya ɗin ba mun zo don mu yi wasa ba ne, ba mun zo don wasa shagaltar da mu da hadafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da shi ba ne.
Ya kamata mu haƙƙaƙa wannan hadafin.
Eh mana, kuma akwai sakamako. Wanda ya yi wasa zai ga wasa, wanda ya je wani abu daban zai ga wannan abun. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jaza'al awfa.
Illa ma sa'a yura aufa. Na'am, to insha Allah.
Yau.
To insha Allah masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci kamar yadda kuka sani a shi al'adar shiri din. Idan muka dawo ya zamto lokacin ku ne ku masu kallon mu, sai ya zamto kun shigo kun yi musharaka da mu insha Allah. Idan muka dawo daga hutu din, muna fata za a dakace mu. To masha Allah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo fili ɗin naku domin ba da naku gudunmuwa ɗin insha Allah. To aka kalla, kafin fara samun saƙonni, ina ga za mu iya ci gaba da bahasinmu.
Na'am. To.
To kaga har mun yi bako da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Akramakallah.
To Malam Al'amin, barkanku da warhaka.
Masha Allah malaya. Kuna tare da Muhammad Al-Amin daga fadar Masoya Manzon Allah.
Fatan kuna
Na'am.
To insha Allah Malam Muhammad Al'amin, fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah mallam ya juyayi mu kuma.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa albarka a wannan bahasi da ake.
Amin, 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 amin.
To ilahi ya rabbal alamin, amin summa amin.
Da Allah ya isar mana da gaisuwa wajen Shek.
Eh, ai su shek suna amsawa, suna jin ku sosai.
To ina amsa, ina ji. Eh, muna gaida ku, kuma muna gaida ku malami.
Su ma ya sun ce suna gaida ku. Fatan kuna lafiya.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin, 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 amin.
To amin summa amin.
Akaramakallahu, muna so mu yi amfani da yake na ga bahasin tana da faɗi, faɗin da bai da iyaka.
Sosai kai.
Sosai kam, sosai.
To duk za a zo a yi ta bandan-bandan kawai, mu ma za mu shiga ta gefe mu faɗa abin da za mu faɗa alfarma annabi saboda
To bismillah.
To insha Allah.
mu samu mu dace da mu musharaka.
Na'am, bismillah ya.
To insha Allah, bismillah.
Akaramakallahu, kamar yadda Allah ta'ala yake ce hadafin da Allah ya halicci mutum da aljan shine
Na'am.
Na'am.
don su bauta mushi.
Haka ne.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Haka ne.
To abin da nake so malam ya ƙara fayyace mana a nan shine, shin me Allah ta ke nufi da wannan bauta ɗin?
Na'am.
Shi
Na'am.
Na'am.
wannan bauta ɗin da Allah yake rifarin a kai, shin sallah ne da azumi da zakka da haji, ko kuma wulaya ne ga manzon Allah da Ahlul Baiti shine ibada ɗin? So
Na'am.
Na'am.
na ga duk bayan duka abubuwan da Allah ya saukar, sai hajjin bankwana kuma yake ce Allah ta'ala a wannan ranar ne ya cika wa musulmi addinin su.
Na'am.
Kuma wannan aya da ta sauka, ayan da ta sauka akan Ali bin Abi Talib, wanda take bayani akan cewa na cika muku ni'ima a yau, na zaɓar muku addinin musulunci ya zama ayan nan da take ce na balligma akar makalla, ban
Na'am.
Ya yi wa, na'am.
Na'am.
sani ba dai ko mallam ya
Ya ayyuhar
Eh, na fahimci.
fahimce ni.
rasulu balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al.
Ya yi wa rasulu balligh ma unzila ilayka.
Haka. Na'am.
Yawwa. To gashi sai ya nuna a yanda mu muka fahimta da nake gefe, sai yake nuna kaman ita wannan wilaya din na Ahlul Baiti kaman ita ce kawai addini din, ko kuma ita ce ainihin sharaɗin da ko da ka yi waɗannan sauran In baka yi su ba addinin ka bai zama cikakke ba.
Na'am.
To akar maka Allah, afuwan da Allah ya maka, ko za ka ƙara mana bayani akan
Na'am.
To
wannan aya na balligh ma.
Insha Allah, insha Allah za a yi in
Ok, to insha Allah
Allah
Allah ya
haka ne.
ya kara wa annabi daraja malam.
yarda. Amin, amin,
To amin summa amin.
Inna lillahi.
amin, amin, insha Allah.
Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya da wannan gudunmuwa da ku shigo kuka gabatar a cikin wannan fili. To insha Allah ga wani bako ɗin.
Na'am.
Salamu alaikum. To,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
to mun gaida Malam Habu, barkanku da shigowa.
Ba Malam Habu ba ne.
Ok, ba Malam Habu ba, sai na ji kamar muryar nashi.
Sosai Malam Kabiru ne. Malam Kabiru ne.
Akan malam ya gabata, barka da haka.
Sa barka da Malam Kabiru.
Barka da gabata, barkanku da wannan lokaci.
To insha Allah Malam Salihu ya dago ya gani murya.
Sosai, sosai, sosai.
To masha Allah.
Na'am.
To da fatan kun yi lafiya.
Barkanku dai.
To alhamdulillah Malam Kabiru, barka dai.
Alhamdulillah.
A matakin farko
Malam Kabiru ko?
Ana haka ba.
insha Allah wala Kabiru ana haka.
Eh Malam Malam Kabiru ana haka, barkanku da wannan lokaci.
To a matakin farko ina ma al'ummar duniya kasatan mabiya Ahlul Bait alaihi salam ina ce musu azama Allah ujurana wa ujurakum.
Na alhamdulillah, alhamdulillah.
Bi hazihi
Insha Allah.
musiba. Na'am.
To mataki na biyu, malamai da suke bayan labule wanda ina amfani da muryar su muna jin daɗi daidai da gwargwado, ina musu barka da haka.
To alhamdulillah.
Na'am. To insha Allah suna amsawa.
Kuma muna barka da wannan lokaci yau.
Malam Anas, Malam Anas, Malam Anas, kai na bisa wuya. Ban ji muryar ka kwana biyu ba, ko da bayan labule ne ina mishi gaisuwa.
Allah sarki, to insha Allah za a yi san masa.
Na insha Allah za a isar masa da saƙonku.
Insha Allah mataki na uku, lallai abin da aka gudanar dangane da karatu, mai hankali ko kuma mai mutum mai girma hankali ya sani ake magana akan wannan ayoyi da suka sauka.
Na'am.
Gaskiya.
Ba sai dai ba a rasa mutane wanda sun sa ta'assubanci a rayuwar duniya ko kuma a zukatan dangane da addini.
Na'am.
Sosai, sosai.
Amma duk mutum zai karatu ya sa bincike mai zurfi a kai, ya san cewa ya yi lazina ama ya yi amanu balligh ya rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in fa in lam taf'al fa ma ballaghta risala wallahu ya'lamu min nas.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Ya san aya ce sauka akan Imam Ali,
Na'am.
Na'am.
akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam isa da wannan saƙon.
Haka ne.
Kuma saƙon ba kowanne ba ne, sako ne akan Imam Ali cewa ya isa da Imam Ali akai.
Haka ne.
Sosai.
To a mu fatan da ke al'umma shine ya kamata kowa ya je karatu ya bincika ya gani me ake magana akan ayoyin Alkur'ani,
Sosai, gaskiya.
Haka ne.
menene asbabun da zo su. Wannan shine.
Haka ne.
A ƙarshe na ma al'ummar duniya customer bi albati masu kiran waya, Allah ta muke roƙo ya ƙara tabbatar da diga-diga makon wannan gwagwarmaya Allah da wannan kiran da ake yi na Albati alaihi salam.
To amin sun amin summa amin.
Amin, amin. Amin, amin. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah.
In lokaci ya ba da da wannan a taimaka a sako na isa malam Judi da Allah number shi ya kira da number shi ko da Allah ya musallama don Allah akwai masu number na sun da kan wani shi sa ban samu number shi kwana biyu, don Allah ya taimake ni.
To, to insha Allah, insha Allah.
Ok, to insha Allah. Malam Kabir ana haka, mun gode
Yawa.
Insha Allah. Mun gode sosai, Allah saka alkhairi.
sosai, Allah saka da alkhairi. Malam Kabir, to ga wani saƙo kuma mun samu ta WhatsApp yake cewa salam mai gabatarwa da mai jawabi, muna godiya sosai, Allah ya biya ku da shahada, muna ƙara taya musulmi juyayin kisan Imam Hussein, labbaika ya Hussein, daga Sa'idu Momo Zaria.
To, na'am.
Assalamu alaikum. To kamar mun rasa kira ɗin.
Na'am.
Malam Sa'idu Bomo Zaria, mun karanta saƙonku, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci. To kamar dai mun rasa shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar dai network ɗin naku ba shi da kyau, ba ma jin ku sosai. Ko za ku Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ko za ku kashe ku ɗan ƙara kira saboda ba ma jin ku sosai, sannan kuma ku ɗan rage ƙaran tibin ku sai ya zanto ana saurara sosai insha Allah. Na, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malam, barkanku da wannan lokaci.
Kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, barkanku da shigowa wannan fili. Fatan kuna lafiya.
Ina gai lafiya lau, ya ji yayin mu.
Alhamdulillah.
Ina gaishe ka da kai da Malam Salisu Muhammad.
To akramakallah, muna amsawa.
To, ina amsa, Muna gaida kai Malam Habu.
Muna gaida ku kuma insha Allah.
Allah malam, jawabi yayi sosai kamar yadda malam yake faɗa. Lalle akwai musulmi da akwai abin da shi ne addini, misali kamar sarakuna haka.
Na'am.
Haka ne.
Wani lokacin za a ga wani sarki, sarkin ne rawanin ne addini, gashi musulmi, amma duk wani abu zai taɓa rawanin nan nasa,
Na'am. To baya buƙata.
ko da yawa baya buƙata ku shi, ko da za a ba addini ne, inda za a ba shi da rawanin, to
Gaskiya ne.
Mm.
ya ɗauki haka.
Ya Allah, wa iyazu billah.
Mm.
Wato sai yadda ƙarfinsa
Sosai.
Haka kujera ta
ya ƙare.
Mm.
haka kujera ta mukami, haka kaki, haka wani abu ran yake, in dai za a taɓa ran ɗin ko kakin mutum, in addini ne ya taɓa, to gwanda a ba addinin ka a bashi da kakin ko ran ɗin ko wani abu da shi.
Mm. Mm. Mm.
Wa iyazu billah.
Sosai.
Wannan ba zan manta ba, ko wani sarki lokacin manzon ana ce masa Makauƙis, manzon Allah ya rubuta masa takarda ta da'awa zuwa gare shi ya tsira al'umma ta tsira.
To kaga kan sai dai mai addu'a. Na'am.
To ka san sarki na da hikimomi waɗanda in an ce wanda sarki ne, ko da na kwasan shara ne, akwai hikimar da Allah ya bashi.
Mm.
To
Na'am.
Mm.
sai ya tara yadda suka faɗi, ya ce ga wani mutum ya aiko min da takarda ta kaza kaza kaza, ya za in gani?
Na'am.
Sai yadda suka ce to ai mutane suna zakuwa nan kasuwa, sarakunan garin suka kira suka tambaye su. Ya tara su Abu Sufyan da kowa aka kirawo mai, ya ce zan karanta saƙon da manzo Muhammad ya aiko man da ƙasar.
Na'am.
Mm.
Waye babban ku? Sai aka ce ga yana Abu Sufyan. Sai Abu Sufyan ya ce to ku kanana, in yayi zan tambaye shi duk abin da ba gaskiya ba ya faɗa, amma in yayi ƙarya ku ƙananan ku ce ƙarya yake.
Na'am.
Mm.
Haka ya ci gaba karanta takardar nan kaza kaza kaza, sai Abu Sufyan ya ce gaskiya ne. Ana ce manzo Allah, manzo Allah ya ce kaza ya ce kaza, sai ce gaskiya ne.
Mm.
Manzo Allah ya ce kaza ya ce kaza, sai ce gaskiya ne.
Na'am.
Na'am.
Sai ƙarshe sai ya ce amma mun yi alƙawarin tsakaninmu da shi ba yaƙi, amma muna yin zai saba. Sai waɗannan ƙasa suka ce suka kama mun ce wallahi ba zai saba ba, ba zai saba ba.
Na'am.
Na'am.
Mm.
To bayan ya ƙara wannan tambayar sun tafi, sai ce mutane to wannan mutum annabin Allah ne, ba ni magana irin wannan in ba annabin Allah ba. Don haka ina ba ku shawara ku zo mu bi shi mu tsira da ni da al'ummata.
Mm. Mm.
Sai yan da na ce eh,
Na'am.
Gaskiya.
ka bi annabi ka sarautar, ba mu sarauta mu ba waziri, kai ce ka bi annabi.
Mm. Mm.
Ya ce eh eh, ba mu sarauta mu ba waziri, kai ce can akwai mai jiran gado ya rima na nan, kai ka
Haka ne.
To
Mm.
bi annabi. Ya
na'am.
Gaskiya.
ce to shi kenan, tunda ba ku bi ni ma ba ni bi.
Mm.
Shi kenan ya ce ma annabi to gaskiya ka ya ce to aka yi na fi gaya ma annabi, sai annabi ya ce ya halaka, ya halakar da mutanensa.
Ya Allah.
Mm.
To
Wa iyazu
Gaskiya ne.
lallai abin da malai faɗa galiba wani ga ya musulmi, amma abin da yake musuluncin
billah.
Mm.
ba shi ba ne, in aka taɓa wannan abin kan musulunci zai ba musulunci. Da haka wannan bayani malam mun ji daɗin
Na'am.
Mm.
sosai. Allah saka alheri malam, tashi lafiya, Allah saka alheri.
To amin insha Allah.
Mun gode sosai.
To Malam Habu Talatan Mafara, muna godiya, Allah ya bar zumunci sannan kuma ya ƙara hazaka insha Allah.
Mun gode. Allah saka alkhairi. Mm.
To assalamu alaikum. To kamar mun rasa shi mai kira ɗin, muna fata zai ƙara ƙoƙarin kira mu insha Allah.
Na'am.
To akramakallah, masu filin dai.
Na'am. Haka ne.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
A ɗan rage ƙaran TV ɗin sai ya zamto muna saurara sosai.
Wa alaikum wa alaikum salam. To
Na'am, fatan kuna lafiya.
Hassan.
Na'am, Malam Alhassan Hassan, fatan kuna lafiya.
Hassan gaishe da Malam Salu.
To ina amsa Malam Alhassan.
To akramakallah ya suna amsawa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Ya juya.
Fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna muna gaishe da Malam Salu.
Alhamdulillah. Mm. To ina amsa Malam
To
Barkan da juya kuma.
Alhassan Hassan. Allah girmama ladanmu gabaki ɗaya.
Ilahi amin.
Na'am.
na'am.
Assalamu alaikum.
To insha Allah Malam Alhassan Hassan, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mm.
Yau dai network ɗin naku ba shi da kyau haka, ba a jin ku sosai haka da kyau.
Mm.
Amma dai insha Allah su malam suna amsa gaisuwanku kuma su ma suna gaida ku. To akramakallah, ba mu san ko za mu iya ci gaba ba kafin su masu filin ƙara samun kira.
Na'am. Eh, za mu ci gaba kafin a samu wani. Eh. To hadafi na halitta shine a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisi na Imam Rida alaihi salam ya faɗa daga manzo mai tsira da aminci, kamar yadda ya zo a cikin littafin Tauhid na Sheikh Saduq.
To ga wani nan muna yi baƙo.
Na'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. To kuma dai ba ma jin shi. Assalamu alaikum. To muna fatan dai za a ƙara kira saboda ba ma ji ka baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna fatan dai shi wanda ya kira ɗin zai ƙara kira saboda ba ma ji ga baki ɗaya insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, insha Allah. Ta yanke, muna fatan za a ƙara kira.
To hadafi na halittar mutum shine bauta Allah.
To gashi ya ƙara kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkanku da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna jin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To idan ba kwa jin mu, afwan dai sai ya zamto kun ƙara kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mu dai muna jin ku.
Yawa, barka da dare malam.
To barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
An wuni lafiya, ya gida, ya juyayi.
Alhamdulillah, ya kuke? Alhamdulillah, azama Allah ujurana.
Muna tare da Hamid Muhammad daga Funtuwa.
To Malam Hamid Muhammad daga Funtuwa, barkanmu da wannan lokaci.
To muna muku fatan alkhairi tare da muna jin daɗin kasancewa da wannan gidan TV namu mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa.
To alhamdulillah.
To da Allah malam, dama akan ayat tafsir ne nake so a dan fada masu malam su mun bayanin ta, saɓanin yadda ɗan uwanmu ahli sunna sukan ce ita ayat tafsir ta sauka ne har da matan manzon Allah aka barkaci su, kuma a makarantar Shi'a an ce iyaka wa'annan mutane biyar ɗin ahlul kisa'i a kan su kawai wannan ayat ta sauka, saboda su suna in kamar kai magana da sabanin ra'ayin yan uwan mahalli suna sukan ce a ai ma matan annabi iyalin sa ne, wannan ayat ta sauka ne gaba ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
To shine dan Allah nake so a dan ƙara yi mun bayanin ta.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Na'am, to insha Allah.
Hamid Muhammad daga.
Na'am, to insha Allah Malam Hamid Muhammad. Malam sun ji tambayan ku kuma insha Allah za a yi ƙoƙari a muku ƙarin bayani ɗin. Mun gode insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am. Mun rasa shi wanda ya kira ɗin.
Haka ne.
Muna fatan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Na'am, masha Allah.
Ya gajiya aiki?
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Ina bar da alhamdulillah.
To
Magana Alhaji Samu ne Gombe.
na'am, Malam Alhaji Usama.
Muna ta dokokin al'umma musulmai juyayi.
Na'am.
Masha Allah. Da fatan Ubangiji Allah tara mu tare da Imam Hussaini.
To fatan kuna ilahi ya rab.
Allah ta lafa amsa ibadodi, addu'o'i Allah ta amsa.
To amin. To amin amin summa amin malam.
Lalle na shaida masu sauraro, lalle hakika abin da yake gare kuna saukarwa.
Na'am.
Allah ko masu sauraro don ne ke sauraro ya ƙoƙarin cewa ya ga ya isar da sako kuma da dai kuke isar da sako ya zama to abun koyi ne. Ba wai abun sauraro a yi nishaɗi ne kawai ba.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
To insha Allah.
Allah ya saka, muna baran addu'a.
To insha Allah, insha Allah.
To insha Allah malam. Godiya muke, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi Malam Usama.
Insha Allah.
To insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, kamar mun rasa shi wanda ya kira yanzu kafin mu ƙara samun wani.
Na'am. Haka ne.
Da dai yau dai
Sosai.
masu filin suna ta shigowa gaskiya, suna ta amfanuwa da shi watan filin nasu, kuma mu ma suna amfanar da mu insha Allah.
Eh, haka ne.
Fatan za a ci gaba da kira da tambayoyi insha Allah.
To.
To aka raka latin da dai na ga yanzu ba wani akan layi za mu iya.
To kaga
Assalamu alaikum.
to ga nan shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am. Fatan kuna lafiya.
Ya juyayen mu kuma.
Alhamdulillah.
To muna gabatar da gaisuwar mu wajen su malam, Allah ya saka masu alkhairi akan bayanin nukan da suke mana, muna gamsuwa ƙwarai sosai gaskiya.
To ilahi, muna tare da wani malami ne?
Mu ma muna gaida ku yau insha Allah.
Afwan.
Falalu Ibrahim ne daga nan Kawo Kaduna Hayin Banki.
Na Malam Falalu Ibrahim, barkanku da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To malam, muna gabatar da gaisuwar mu ga su malam, ya juyayen mu kuma ya haƙuri.
To alhamdulillah.
Su malam suna amsawa sosai.
Alhamdulillah, muna amsawa kuma muna gaida ku. Na'am.
Allah ta'ala ya karɓa ibadojin mu.
Suna gaida ku. To,
Allah ya saka da bayanin da su malam suke, muna gamsuwa ƙwarai da aiki.
To ilahi ya rabbal alamin.
Amin, amin. Mu ma mun gode sosai, Allah saka
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Su ma wasu malam suna godiya. To amin summa amin.
Amin, amin, amin.
Malam.
Allah ta'ala ya kai gaban annabi kuma.
Ilahi ya rabbal alamin.
Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai.
Da wannan nake cewa Allah ya kara masu malam lafiya, ya kubuto mana da fasfot ɗinsu daga hannun azzaluman nan.
Amin. Amin summa amin.
Amin, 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 amin.
Akramakallah. To Malam Falalu Ibrahim, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, to insha Allah, akramakallah ne.
Na'am. To hadisin Imam Rida alayhi salam Yawwa, yake cewa hadafin halittar mutum shine shi mutum ya bauta wa Allah, ba ya saba wa Allah ba.
wanda muke karanta.
Wanda idan muka duba mafi aksarin mutane ba sa yin abin da Allah ta'ala ya halicce su domin shi, shine su bauta masa. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne, abin da ran shi ya raya masa. Da dama mutane ba sa so a haɗa su ma da Allah. Da dama mutane ba sa so a haɗa abin da suke yi da cewa wannan addini ne na Allah. Da dama mutane suna gani tunanin da suke da shi wato shi ne ya fi musu, ya fi dacewa da rayuwarsu. Da dama mutane sun zo da waɗansu abubuwa wanda ba shi Allah yake so ba. Da dama mutane sun ɗauki tsari wanda a rayuwarsu wanda ke ba tsari ba ne na Allah, kuma suna ganin hakan shi ne ya fi dacewa da su. Da dama ba su yi imani da cewa idan an mutu za a tayar da mutane ba. Mutum idan ya mutu za a tayar da shi. Wanda idan aka koma cikin nassoshi da ake da shi na addinin Alkur'ani ne ko kuma hadisi na manzo mai tsira da aminci, za mu ga cewa ita waɗannan ibada da bauta da Allah ta'ala ce mu yi masa, za mu ga akwai sakamako. Sannan sakamako ɗin nan wani tun daga nan duniya ake ganin wannan sakamako ɗin, amma sakamako sosai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba a wannan duniya ɗin zai yi sakamako ɗin nan ba. Saboda abubuwan da ya ce zai saka da su
ba su nan duniya.
Ba za su yiwu mutum ya iya amfana da su a nan duniya, kai ba a yi su ma don wannan duniya ɗin ba. Shi sa wannan duniya ɗin gidan aiki ne. Duniya ta gaba wacce za ta zo bayan wannan rayuwa ta gaba, shi kuma gidan sakamako ne, ba gidan aiki ba. Amma mutum sai zama na cewa shi ba zai bauta wa Allah ba, wanda ke koda ko bai yi bauta ɗin ba, za ga cewa yana yin wani abu kuma daban.
Haka ne.
Wato mutum baya zama haka ba tare da wani abu ba, ba tare da wani aiki ba, ba tare da waɗansu dokoki suna tafiyar da rayuwar shi ba. Ba zai yi ba, ko da ya ce ba zai wanda Allah ya zaɓan masa ba, wanda Allahn da ya zama na cewa shi ya fi sanin abin da ya dace da mutum, shi ya fi sanin abin da ya fi wato kyau ga mutum, wanda yake maslaha ne na rayuwar shi, amma za ga mutum ba zai yi shi ba.
Akramakallah, lokacin mu ya riga ya ƙare.
Ba matsala insha Allah.
To insha Allah sai dai kuma zuwa sati mai To insha Allah, masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama na yau ɗin.
To insha Allah.
A madadin shi wanda ya gabatar da shiri ɗin, Sheikh Sale Muhammad, tare da ni wanda na ka jagoranci shiri ɗin, Yahaya Yusuf, muke muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku a sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.